Zainab, da na ɗauko ki na kawo ki nan, ya kamata ki duba ta inda muka shigo da yadda gidan nan yake.
Gaskiya na ga gida. A a a. Alhaji, wannan gida haka? Amma fa gidan wallahi yayi gashi babba.
Nike kyautata zaton ya fi maki wannan bitirman ɗin da ke ta yi akan hanya, ki bi wannan ki bi wannan. Saboda haka na ga ya cancanta da ɗauko ki in kawo ki tunda Ubangiji Allah ya sa son ki a raina. Saboda haka nake son ki nemi wuri ki zauna a nan. Wannan gidan da ke gani duk gaba ɗaya gidana ne.
A nan ɗin? To Alhaji, matan ka fa?
Nan ne mata na suke. Amma nan kawai an yi shi ne don a huta kawai, abokan su zo a zauna a huta.
To gaskiya ni tsoro na ɗaya Alhaji. In je in saki jiki da gidan nan in zauna kuma matanka su zo su same ni ko su ji labarin ka kawo ni gidan nan.
In kin ji ana magana cewa matan mutum sun bi shi sun riƙe shi sun yi menene, rabin namiji ne. Amma nan ai mun wuce wannan wurin kuma. Kwantar da hankali ki kawai ki zauna.
Zan dai kwantar, amma fa bai kwanta ba. To yanzu Alhaji, idan na zauna gidan nan, nan ne za mu riƙa rayuwa ko kuwa akwai wani wuri inda zan riƙa kwanciya?
Kin dai saba da kya iya kin ga can akwai ɗakuna. Nan ga cikin ga ɗakuna bai shi ki ba. Da abin da ke buƙata sai ki wa mai gadi magana.
Ni dai Allah ya taimake ni.
A to wa ga
Wallahi shi yasa nake ƙara son ka sosai a zuciyata.
Wayarki za ki je sim card ɗinki za ki bani, zan baki wani. Ba zan yadda in baki da wani sim card ɗinki a cikin waya ba. Da duk wasu abubuwa zan duba wayarki in deleting ɗin duk wani lamba da
To yanzu Alhaji, idan na cire layina na waya na baka shi, ka bani wani. Yanzu shi kenan duk wasu mutane masu kirana da ƙawayena da irin dai mutane na masu kamun harkoki na kuɗi, shi kenan ba zan ƙara waya da su ba.
Kyau, za ki kuma bin titin ne? In baki kira suke wannan ya zagaye-zagaye ne? Eh? Wai me zaki da kuɗi ne? Ke, wurin fito miki ƙararra na ga kina tono wauta kina yarantaka. Kuɗi, kin karɓi kuɗi. Me yake so da kuɗi? Sutura, abinci, mai kyau wanda ke so. In kina da wanda zaki ba, a baki, ki ba wanda zaki ba. In kina so ki aje ki dinga kirgawa da daddare ki ƙirga ki tada kai da su a baki. Sai me? Shi kenan ko? An gama?
Yau ka tashi daga Alhaji sweetheart.
Allah maki wani magana kina zance.
Wallahi ka ƙara burge ni sosai har.
Ba burge ki ba, ki ja bakin ki shiru. Shiga wancan ɗaki ki ga yadda ɗakunan suke. Ba sai na bi ki.
Amma kuma ina da wata magana.
In dai har gurin da za ka je ba za ka daɗe ba, in kuma ba zai ɓata maka lokaci ba, kana iya tafiya ka dawo ka yi min bayani. In kuma kana da lokaci to kana iya gayan yanzu me in ji abin da yake.
In to, zan iya yi ɗin. Wato yarinyar nan ‘yar wajenki, duk da dai ba ‘yata ba ce, amma ‘yata ce saboda dalilinki. Muna samun wasu matsaloli da kuma wasu surutai a bakin mutane a unguwan nan. Cewar ni da ke mun haɗa kai, mun na gani muka zuba ido tana yin wasu abubuwan da ba su dace. To ya kamata ni a shawarata mu san irin hanyoyin da za mu bi don mu dawo da yarinyar nan gida ta zauna. Mu ci gaba da roƙon Allah Ubangiji ya shirya mana ita.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
To, ka san an ce ba ƙinta mutum. Kuma wannan ‘ya duk da dai ba da kai na haife ta ba, kamar ‘ya take a gurinka, ta ma zama taka. Kuma duk wani abin da za ka ɗauka da zai ceto ta, wallahi ba zan ƙi shi ba. Zan baka goyon baya 100%. Amma wani hanzari ba gudu ba, abu ɗaya shi ne. Ka ga yarinyar nan, mahaifinta shi ne silan ɓata ta. Kuma idonta ya buɗe da yawa. Ka san shi rayuwa ice tun yana ɗanye ake tanƙwara shi.
Da zaran ya bushe ka matsa ka ce za ka tankwara sai ya karye. To ni kaina wannan abubuwan ya suna damuna. Ina kwana da shi, ina tashi da shi. Haƙuri kawai nake bi don bani da yadda zan yi. Kuma wani lokaci nakan yi tunanin yadda zan fuskance ka da wannan al'amari. Amma tun da har kai tunani ka kawo wannan, wallahi ba zan ce maka a'a ba. Duk abin da ka ga ya dace a matsayinka na mahaifinta, wallahi ka ɗauka. Kuma zan baka goyon baya 100%.
A Salamatu, duk na gamsu da irin bayanin da ya kai.
Na'am.
Amma kuma shi Ubangiji maji roƙon bawansa ne. Mu san dai yadda za mu ƙoƙari mu kawo ta gida, mu tsare ta, mu ci gaba da tarbiyyantar da ita, muna kuma yin roƙon Ubangiji a kai. In Allah yadda sai kaga ta zama shiryayya.
Kuma duk wanda ya gyara kayan wani, Allah zai gyara nashi.
Insha Allah.
Saboda haka na gode.
Madalla.
Allah ya saka da alheri.
Zan fita.
To Allah ya tsare.
Sai na dawo.
Sai ka dawo.
To madalla.
A da lafiya. Kar ka manta da wancan saƙon nan.
To na ji. Na ji, ai ke sarkin kwaɗayi ce.
Zainab, har na kama hanya na kusa da gida sai na ce kai, wannan bai Allah tana can tana jira na, kamata yi in je in same ta na ganta. To kin ji dalilin da yasa na kamo hanya zan na ganki.
Kenan da gida za ka tafi.
Na ce da ki na bi hanyar ma, to sai na tuna da ki, na ce to bari in zo in ganki na ji daɗi.
Gaskiya ni ma na ji daɗi sosai. Daman ka san kullum ganin ka shine farin ciki na.
To.
Na fi so in ganka, in na ganka wallahi na fi kasancewa cikin nishaɗi a gidan nan.
To ai ba komai. To haka ƙauna yake. Kullum haka nake so a ƙauna ya dinga ɗorewa da yake. Kin ji ko? Kuma ina so in gaya maki kuma babban magana a nan ita ce. Akwai kuɗi yanzu a hannun mai gadi saboda yadda da ni da shi. Maimakon ki riƙa ba shi kuɗi je siyo wani abu, kawai gaya mashi zaki kawai ya yi shi.
Ni dai fata na Allah ya sa ban ɓata maka rai.
A'a. A'a. Me na ɓata rai? Ni ina da wani al'ada, idan kin ɓata mun zan gaya miki kin ɓata. In ɓata wani yawa na san yadda zan yi wanke kayana. Kawai ba nisa za mu yi ba. Na fi son ki zaman ki a nan ya yi mini ki taka wa ki je ki leƙa kuma mutane su gano ki.
Ai bakin nan ne kawai zan ɗan
Mu je daga can. To, a'a. Cikuriri, ya cikui cikui, ya rabai rabai rabai.
Zainab, ina so in tambaye ki, ki gaya min gaskiya tsakaninki da Allah.
To ai daman ni da kai magana ɗaya ce gaskiya. Kuma ko da yaushe idan kai man tambaya, gaskiya ta nake gaya maka. Ba na maka ƙarya.
Wannan gidan gidan waye?
Gidan nan, gidan yayan babanmu ne.
Zainab, kar ki manta na san ki a garin nan. Bayan tun farkon haɗuwar mu da ke, kin nuna min cewar baki da kowa a garin nan. Ya aka yi nan gidan ya zama gidan yayan babanku?
Wannan gaskiya ne. A lokacin da na koma gida kwanakin baya, sun sanar da ni cewar akwai yayan babanmu da yake nan. Kuma shi ma sun faɗa mishi haka. Shi ne dalilin da ya sanya yana zuwa garin nan ya neme ni, kuma ya maido ni gidan nan saboda yawon da nake yi na gari baya da kyau. Sai ya maido ni nan gidan na zo na zauna.
Ya ji. To idan haka ne, ina matansa?
Kai, wai lafiya dai? Wannan tambayoyin da kake ta mani baka yarda da ni ne ba? Bai kamata ka riƙa nuna baka yarda da ni ba, ko da zargi cikin zuciyarka. Gidan nan na yayan babanmu ne.
Shikenan. Ba matsala. Na fuskanci kamar kin fara hawa.
Kar ka manta fa, ni da kai babu ɓoye-ɓoye, magana ɗaya ce, ka san sirri na dukan shi. Na baka labari na kan komi, na san naka. Ni da kai babu ɓoye-ɓoye, gaskiyar kenan wallahi. Ya kamata ka saki jikinka. Ka yadda da ni, ba na so zargi ya riƙa shiga tsakaninmu da kai.
Ba komai. Bari in tashi in tafi.
Tafiya dai kuma? Ai bai kamata ka tafi ba. Saboda tun da ka zo gidan nan magana ɗaya ce muka yi. Ko ruwa ban baka ba. Ya kamata ka jira yanzu in je in ɗauko maka ruwa ka sha kuma ka saki jikinka. Ka saki jikinka sosai mu sakata mu wala, gidan nan ba kowa daga ni sai kai. Haba, in baka saka mini jiki ba yaushe zan ji daɗi? Da Allah ka ma daina tunanin komai cikin ranka.
Bari in tafi.
Tafiyar dai za ka yi kenan. To ba damuwa, na gode sosai. Allah ya maido ka lafiya. Ka san me nake so da kai, Bala?
Sakin faɗa, Hajjaju.
Abu ɗaya nake so da kai. Wannan gayan da ya zo gidan nan, yayana ne. Uwa ɗaya, babanmu ɗaya da ni da shi suka haife mu. Yayana ne. Kana ji na? Abin da nake so da kai yanzu ka ja bakinka kai shiru. Saboda Alhaji na sani, na san shi da bugon ciki. Kar ya bugi cikinka ya ce ka gaya mishi da ya tafi me ya faru gidan nan, ka ce mishi ka ga wani gaye ya zo. Ka gane?
Amma Hajja, kina ganin hakan ba zai jawo rasa aiki na ba a koran?
Babu wata matsala da za ta faru. Ka ja bakinka kai shiru.
Ko me kake buƙata zan maka shi. Ko menene shi zan maka shi.
Ah, to ba komai, in dai akwai harka ne Hajja, ai lafiya lau.
Haka nake so, ka ji?
Allah kare mana ki, Hajjaju.
Saboda na san ki da shan fura kamar me.
Wallahi shi sa an baka nan. Abin da sai da min saboda na saba da ka saba min da furin nan.
To ai shi yasa idan na je kasuwar ƙauye nake tuwo miki da jarka ƙwaya biyu in tuwo miki da ita ki ta ɗirkarsa ki ta shansa.
Wallahi. Wai na ce wai ya magana yarinyar nan.
Maganar yarinyar nan bari dai in miki ta Hausawa. Albishirinki. To na samu tabbacin magana a inda take.
Alhamdulillah.
Ina yaro ɗan gidan Alhaji Sha'ibu, abokin nan nawa, ya ce idansa idan ya ga yarinyar nan, kuma ya gaya mun cewar ga wurin da take ga inda take.
Masha Allah.
Saboda haka yanzu ma nan idan na fita yana nan yana jira na a inda muka yi alƙawari da shi. Za mu tafi mu je tiryan tiryan mu shiga mota, in biya mana mota ni da shi tiryan tiryan sai mun je har ina take. Insha Allah kuma za ki gani mu mun dawo da ita tare.
Na ko gode sosai. Wato ka san abin da yasa ka ga na damu da maganar yarinyar nan? Ba komai ba ne. So nake ta dawo gida ta zauna. Ina ganin ta hankali na zai fi kwanciya.
Ai ba ke kaɗai ba.
Kuma a rayuwar nan da ka gani, shi ɗa komin lalacewar naka naka ne.
Kai wa ɗan wani idan yana cikin wani hali kai masa addu'a, kai wa bayanka.
Sosai.
Ko da baka haihu ba, za ga Ubangiji Allah ya baka. Tun da ma kana da ƴan uwa ai in baka da ma ɗan, kana da ɗan uwa ko?
Sosai. Wallahi.
Ƴaƴan ƴan uwa.
Sosai.
Kaga idan kana la'anta ƴaƴan wasu, to kai ma ƴaƴan uwanka sai Allah ya jarabe ka da wata waƙiyar.
Haka ne.
Saboda haka kar ki damu, yanzu tashi zan tafi. In je in same tun da yana jira na. Kuma abin da nake miki fata, nake kuma roƙonki addu'an nan da kike yi, ki ci gaba da yi min Allah ya kai mu, Allah ya ba mu sa'a mu tarar da ita kuma mu taho da ita.
Kuma kai ɗin nan da kake ta faɗi tashi akan wannan al'amari, duk da dai bani da ɗa da kai. Amma baka nuna wani damuwa ka ce da me ba, duk hanyar da zaka bi kaga ka fito da yarinyar nan ƙoƙarin yin sa kake yi.
Ƙwarai
Ba ni da abin da zan ci maka illa in gode maka.
alhamdulillah.
Kuma Ubangiji Allah shine zai maka sakayya.
Ƙwarai kuwa.
Na gode, kai ma Allah ya baka naka.
Amin.
Ko ba ta gurina ba. Allah ya gani, Allah kuma ya sani.
Haka ne.
Ba da zina na haife ta ba.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na haife ta.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Kuma in an yi duniya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ta dawo ta zauna ta haifa kamar yadda na haife ta a ɗakin sunnan.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah. Allah ya sa.
Magana nake son gaya miki. Duk abubuwan da kike kina ganin kamar bana nan. Sai yana zuwa kunni na kuma da gaskiya ne ana faɗa. Gidan nan duk kewayen da nake gani gaba da duk mutane na ne. Me dalili kina ta kiraye kirayen mutane a waya, kina kiran wasu samari? Ba ci na canza miki sauka kuma na raba ki da su. Amma kina kira kira mutane, kina kiran samari a nan. Aƙalla ma na ji an ce kin ma zo da wani nan ya zo ya kewayo ya sake komowa. Ana gidan su biyu ko su uku.
Kuma sweetie, sai ka yadda a waje mutane su haɗa mu da kai. Wallahi sharri suke man, ba wani mai shigowa gidan nan, kullum fa ni ɗaya ke zama fa cikin shi har ka je ka dawo. Wallahi mutane ne kawai suke baƙin cikin wannan taron tamu, na rantse da Allah, kuma har sai ka yadda.
Zainab, In kina so mu zauna da ke lafiya, ki ƙara kawo mana wani gida. Kai ki ƙara za ki da kuma za ki da ba.
Ni fa ba wanda nake kawo.
Ɗaya kenan. Na cire sim card ɗin bai da komai ba. Kin ci gaba da yi, ban san yadda aka yi kika riƙe lambobin wasu a ƙwaƙwalwarki ba. To gaskiyar magana abubuwan nan yana yawa. Idan na sake samun irin wannan zaki koma mai da kike ta taltal bateta akan titin irin na da rayuwar kin da in ba haka ke so ba.
Kuma duk irin ƙaunar da take tsakaninmu da kai.
Ya kai mun haka wa?
Ni fa ban yarda.
Shi wannan da aka ce ya zo kwanakin baya wurinki. Yawwa, fari ne ko baki?
Ni fa wallahi ba wanda ya zo gidan nan.
A'a, wanne ne wanne ne dan uwan naki a ciki? Fari ne dan uwanki ko wannan bakin?
Ni dai a zancen ka yi haƙuri.
A! Da zaki rinka cuta ta?
Don Allah ka yi haƙuri.
Yan iska suna zuwa. Eh? Ai yan iska ne. Tun masu bin irin wa'ina abu ai iska ne. Irin jajayen ki wata rana zaki jawo wannan wallahi zai tsallako ke kaɗai ce da a gidan nan. Ba abin da zai ya dame. Na ce na dawo zan baki 50,000. To ba zan baki 50 ba, 20 zan baki. 20,000 zan baki. Ki jawo kanki.
Haba sweetie. Don Allah ka daina fushi. Wallahi.
Ya za ki ce in daina fashi? A daina wannan magana ne. Kin dai daina. Kina wulaƙanta da kina so mai da iska. Wannan ƙaunar namu da ke biki sai da za shi ba. Wani tunanin mutum ka zo kuma ka auri wanda za ka zo ka ta zargi. Ka ta zargi da iska ɗin nan ko ba ke ba iska ba ce, ni ba dan iska ba.
Hello?
Ƙofar gidan nan? To shi kenan, ba damuwa. Ka ce wa mai gadi ya yi maka magana da ni. A kar ka ji komai. Yana nan dai mai gadin ku? Je ka same shi. In kuka gaisa sai ka gaya mishi. Za ka gani. Ni ce fa. To shi kenan.
Assalamu alaikum.
Barkanmu dai, ya naka aikin?
Eh, alhamdulillah. Baƙo ne a waje ke son magana da ke.
Ni kuma?
Eh, ke ce.
Ka san shi ne?
Kai, a gaskiya ban san sa ba.
To ya yake ne?
Eh, gashi. Amma kamar ya taɓa zuwa gidan nan. Kun taɓa zuwa tare da shi kwanakin ba. Amma ga nake gani.
Ba komai, ce mishi ya shigo. Wai ya nake ganin har yanzu jikinka dai baka sake shi yadda nake so ba.
Ya za in saki jikina kwa? Zi, ki duba duk girman gidan nan, ke kaɗai ce fa a cikin gidan nan. Ya za in saki jikina?
Lallai kam. To ai ni ce na ce ka saki jikinka. Saboda gidan nan ni ɗaya ce cikin shi. Kuma na gaya maka gidan yayan babanmu bai cika zuwa ba. Ba ma ya zuwa gidan nan in gaya maka. Sai bayan sati 2 haka ma har wata guda yana yi bai zo ba.
Kuma ke kaɗai a gidan a zaune?
To menene? Ai shi yasa nake neman ka ka zo ka riƙa taya ni zama. Ba na jin daɗin zama ne ni ɗaya.
Ni abin da ke ban tsoro, kada wata ran ya zo tare da ni a cikin gidan nan. Shi ne problem ɗina.
Ba zai taɓa tadda ka ba. Ko kaɗan ka ma daina wannan tunanin a cikin zuciyarka. Ni fa na fi ka gudun shiga matsala. Ina kiyayewa komi, ina bin shi daki-daki. Ba wanda mai gadin gidan nan kanshi da ya sako ka gidan nan ba zai san me ke faruwa ba, balle Alhaji da baya nan. Haba, ai ka cire damuwa daga ranka.
To, in tambaye ki mana.
Allah ya sa na sani.
Yanzu ya zaki da matsala irin ta kuɗi idan kin tashi kamar buƙatar kuɗi za ki siya wani abu haka da sauransu. Yanzu ya zaki wajen matsalar kuɗi, ya ake fama da shi?
Ta, albishirinka.
Goro.
Ai yanzu kwaɗa ya ɗara gaya. Matsalar kuɗi yanzu, ka kalle ni fa ka gani, har sai na faɗa. Ai in mutum na cikin matsala da an kalle shi ake ganewa ta jikin shi.
Wannan gaskiya ne, in mai gaskiya.
Gaskiya ba na matsalar kuɗi yanzu, ba ni ba ko kai. Yanzu in dai kana da damuwa daga naira ɗaya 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 har zuwa 500,000 zan iya maka maganinta ni ɗin nan da kake gani.
Cewa za ki in samu guri in huta. Harka ta canza. An fara harkan manya-manya kenan yanzu.
Dole.
Gaskiya ne. To yanzu
Ai kamar yadda na canza haka kai ma za ka canza. Mu zo mu ta more rayuwar mu, gidan nan ka maida shi tamkar gidanka, ba ka da shamaki.
A'a, wata ran fa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Ah, barka da dawowa. Sanda zuwa.
Yau.
Kai, ka sha hanya.
Mun sha hanya.
Suna zaune. A'a. Bismillahi Allah zama.
Mun sha hanya wayo Allah.
Sannu. Na rana.
Rana fa mun ɗebe ta. Ban taɓa jin zafi ba irin na wannan gari.
An dai dace ko?
Ai ba a dace ba. Lungu-lungu, saƙo-saƙo na gidan masu zaman kansu. Ba inda ƙafan nan tawa ba ta shiga ba. Ina kallon wasu samari suna yin zunɗe ɗina suna cewa ka ga wani dattijo nan, wannan dattijon wajen shekararsa 55, amma ga shi nan ya shigo gidan mata. Ina ji na toshe kunne na, wai wata kidaki da ta gani har wani fari take yi, wai a rai sanin da zuwa, zo ka zo ga shago ga ɗaki nan ka ɗan huta. Na ce ke yarinya,